Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, da fatan mun tashi lafiya. Na kwara wayan Umar Aliyu daga nan Crypto Class. Na yan uwa ce yau maganan ba ta zo bane akan wata muhimmiyan abu can daban kuma, wato ba ta zo bane ko in ce akan cryptocurrency in generally. Abun ta zo ne ta ɗan shafi wa'insu ɓangare ɓangare ɓangare. Yau bayanin da na zo da shi akan wato kuɗi ne. Normally yau kamar in ce na wato kawai tsinci kaina a neman news, kawai na ci karo da wata news da ake magana akan a ranar 15 ga watan wato 12 na wannan shekarar da muke ciki, wato za a canza kuɗin ƙasan nan. Za a canza ₦200 da ₦500 da ₦1,000. Za a yi redesigning ɗinsu, za a sake musu fasali, za a canza su. Yawwa, wannan canjin ya wato samo asali ne tun daga wato yanayin tsarin doka na wato Najeriya. Bari mu karanta. Suka ce, "On the basis of this many trend problem and the fact and the line with many provision of section 2 subsection B, section 18 subsection A and section 19 subsection A and B of the CBN Act 27 and the management of the CBN sought and obtained the approval of the President Muhammadu Buhari to redesign, produce and circulate new series of banknote at 200, 500 and 1000 naira levels. In line with the approved, we have many a finalized agreement for the new currency to begin circulating from December 15, 2022." Suka ce, "The new and existing currency shall remain legal tender and circulate together." Wannan magana suka yi akan wannan tsari na dokan. Kun san ko me idan gwamnati za su yi, dole sai sun kawo muku abubuwa a tsari, a dokance. Kun san an wato ma dokan Najeriya gyaran fuska, ko an mata gyaran fuska aka ce, wanda a wannan mulkin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wato ba da approval akan gyaran fuska da aka ma dokan. To kuma a yanayin gyaran dokan da suka yi, sun yi magana akan samar da wato canjin kuɗi duk bayan shekara 5 zuwa 8. Duk bayan shekara 5 zuwa 8 za a dinga gyara wa'insu kuɗaɗe. Yawwa, za a dinga canza wa'insu, ana kashe wa'insu, ana ƙara wa'insu. Duk dai yanda suka so a wani lokacin za a dinga yi da kuɗaɗe. To wannan shine abin da suka bada a wannan doka. To ana magana akan shekara 20 kenan rabon da a taɓa wa'insu kuɗaɗe. Duk da cewa mun san cewa ni dai da wayauna na ga an canza ₦100, an canza ma ₦100 wannan yanayi. Da wayauna aka yi creating 1,000. Da wayauna aka mai da kuɗi daga ₦50 zuwa ₦5 suka koma na leda. Duk da wayonmu da komai aka yi wannan. To amma a yayin da suka yi magana akan nan cewa kusan shekara 20 kenan ba tare da an implementing wani sabon kuɗi ba a nan Najeriya ko kuma canji ko wani abu haka. To wannan shine abin da suka kawo. Suka ce yanzu to an ba da approval akan canza wato daga 200 zuwa 500 zuwa 1,000 zuwa za a masu gyaran fuska. Sannan kuma duk wannan bayanin da na suburbuɗo muku gashi nan in written, wanda idan ka karanta ka bi shi za ka fahimci abubuwan sosai da sosai. Sai ya zama cewa ba su yi magana akan wa'insu kuɗi da suka wuce wannan kuɗaɗen guda uku da na bayyana ba. 200, 500, 1,000. 100, 50, 20, 10 da 5 ba su yi magana a kansa ba. Wanda kuma akwai wato rubutaccen bayani da ta bayyana a gurin bakin shi gwamnan CBN ɗin wata 3 da suka wuce baya akan cewa a ƙarshen shekarar nan, which is December ko kuma January, za su kashe daga ₦50 zuwa 100. To amma sai na fara tunani akan cewa duba da yanayin yadda wato ya zama cewa ba a sanya 100 a cikin kuɗin da za a ma gyaran fuska ba, ta iya cewa ita ma ɗarin ta shiga cikin jerin kuɗaɗen da za a kashe. Ko kuma a wannan statement ɗin da suka yi, sun yi statement akan cewa akwai existing, suka ce "The new and existing currency shall remain legal tender and circulate together." To kaga ta iya cewa ɗarin ita ne ta kasance wato existing ɗin. Ta iya cewa za a canza yanayin tunda an canza 100 ai a kwanaki a baya can an taɓa canza 100 Ba na asalin asalin ba ne. Amma 500 ai ba a canza ta ba. 500 ma tun na da da ɗin nan ita ne ake amfani da ita. 1000 ko daman can sabuwa ce, tun da aka yi ta ba a taɓa canza ta ba. To ta yiwuwa cewa idan aka canza su wa'innan guda ukun, sai a haɗa su da ɗarin, sai su kasance sun koma circulating together. To amma kuma zai iya kasancewa kuma ɗarin ta shiga cikin jerin wa'innan hamsin hamsin ɗin ta yanda za a kashe. Amma duba da yanayin abin da ya kawo musabbabin cewa ma za a kashe kuɗin takarda, sorry, kuɗin leda, wato da 50, 20, 10, 5, sun yi magana akan cewa buga su, wato buga wa'innan kuɗaɗen yana ana kashe kuɗi fiye da ana kashe kuɗi gurin buga su fiye da yadda wato iya adadin kuɗin da ake bugawa. In za a buga daga ₦50 zuwa ₦5 za a bubbuga su, za a iya kashe abin da ya kama biliyan 20 gurin buga biliyan 1 ko biliyan 2 na wa'innan kuɗaɗen. To kaga ana wahalar da kuɗi, sai suka ce to za a mai da su su koma CBDC. Wato kun ji inda zancen take. Su za su koma suna circulating ne ta hanyar wato digital currency. Su za su kasance, kaga kenan, idan har za ka je ka ɗan sai tumatir ko ka ɗan sai albasa ko daddawa haka za a ɗan yi sha miya a gida. To kaga ai dole ka aika yaro da ₦100 ne ka ce ga nan ya je ya siyo min, ko ₦50. To idan ka bashi ₦100, ta ya za a bashi canji in babu ₦50 ɗin? Ta ya za a bashi canji? Kaga dole sai ta hanyar CBDC. Kuma za ka so a ce ba za ka so a ce ka sai abin ɗari a yayin da baka yi niyyar siyan abin ɗarin ba. A ce kana so ka sai magi, ma kai magin 20 ya ishe ka, to amma saboda rashin canji, saboda rashin ₦50 da 10 da 20 da abin nan, baka da hanyar da za ka yi a baka canji. Dole ka sayi na ɗari kana ji kana gani. To wannan ƙuncin da tsananin da baƙin cikin zai sanya cewa dolen ka je ka nema hanyar da za ka bi ka saman ma wato ka ƙwatan ma kanka ƴanci, sai ka buɗe wato wallet na e-naira, ta yanda idan ka aika yaron ka ka ce ya je ya wato siyo maka magi, za ka rubuta mashi wallet address, ko za ka rubuta mashi account number ka na wallet ɗin, ko kuma za ka rubuta mashi wato payment code. Akwai abin da ake cewa payment code, which is username ɗinka. Username ɗinka na wannan e-naira shine payment code ɗinka. Idan ka ba da payment code ɗinka, za a tura maka kuɗi. Idan ka ba da account number ka, wanda shi ma yana zuwa da account number e-naira, za a tura maka kuɗi. Idan ka ba da wallet address ɗinka, shi ma yana zuwa da wallet address, za a tura maka kuɗi. Akwai ma probability idan ka ba da email ɗin da ka register wato shi karan kanshi wannan e-nairan, idan ka ba da email ɗin za a tura maka kuɗi. To kowanne daga cikin wannan, mafi sauƙin karantawa ko mafi sauƙin fahimta, za ka iya rubuta ma yaron ka bashi. Kana bashi, shi kuma yana zuwa ya siyo maka magin, ta wannan hanyar za a bashi canjin shi. Ba magana akan cewa babu canji ko a je a fasa min canji. Ko ₦1 ya siya, abin ɗari ₦1 ya siya, za a bashi ₦99 shi lafiya lafiya. Wannan shine. To haka zalika wannan shine kusan dalilin da ya sa. To amma a wannan fasa wannan kuɗin ya zo mana ne bagatatan, ba mu san da shi ba gaskiya, shi wannan canjin kuɗin. Domin kusan a yau ne ma aka fara magana akan wato canjin kuɗin. Kuma sannan ga nan sun yi an yi signing an fitar da agreement. Kuɗi dai za su fara yawo ne daga ranar 15 ga watan Disamba na wannan shekarar da muke ciki, nan da kwana wato 30 da wani abu masu zuwa, ko in ce 40, nan da kwana 40 da wani abu masu zuwa kuɗi za su fara yawo sababbi. To kuma gwamnatin Najeriya ta ba da wato shawara, CBN sun ba ma mutane shawara, in ka san cewa kana da kuɗaɗe a ajiye a gida wanda suka kai ma akwai wato dangi na ₦200 da 500 da 1,000, to ka yi maza maza ka hanzarta gurin zuwa wato kai su banki domin a wato kai ka kai su kai deposit ɗinsu a banki, banki su amshe su. Saboda idan har suka wuce wato wannan 15 ga watan, za su kasance wato useless. To kaga ya zama wajibi dukkaninmu mu ƙoƙarta gurin depositing kuɗin mu a account, ba sai mun je ga abin nan ba. Sannan kuma sun ba da bayani akan dalilin canjin kuɗin. Sun ce canjin kuɗin ya wato ta samu asali ne duba da yanayin wato daga 2015, wato kuɗin da suke wanda ba a bankuna ba, wato a hannun al'umma, sun kai ma kuɗin da sun kai wato 1 point is it so something 1.7 wani abu trillion naira ne suke wato circulating a hannun jama'a. Amma suka ce daga wannan 2015 din zuwa yanzu 2022, kuɗin da ke circulating a hannun jama'a wanda baya shiga banki ya kai ma kusan 3.23 trillion naira, wanda kuɗin ya samar da wato ya samu asali ne ta hanyar Rashin deposit ɗinsa a banki. To kuɗi sun yi ƙaranci a banki gaskiya yanzu. To abin da ya sa kenan. To kuma suna buƙata. Bari dai mu karanta muku abin ku ji. Suka ce evidently currency in circulation has more than of many many double since 2015. Suka ce daga wato 2015 zuwa yanzu kuɗin ya yi doubling. Suka ce rising from 1.46 trillion naira in December 2015 to 3.23 trillion naira in September 2022. Kun ga daga can gurin zuwa yanzu kuɗin ya yi doubling, wato ya kasance kuɗin da ke circulating a nan jama'a ya ƙara ninkuwa. To me ya ragu? Me dalilin da sa yake ninkuwa? Sabida hanyar, wato za ku ji hanyar a nan gaba. Suka ce that cannot be allowed to continue. Mene emeleme eme sunan dai sunan bankin so da ku gani ba yare ba ta in karanta muku sunan dai, wato Emefiele ne ko waye sunan dai, governor ne na CBN din, shine ya faɗi hakan. Sannan kuma a last, wato abin da suka yi magana a nan suka ce also in view of the many prevailing level of security situation in the country, the CBN is convinced that the incidents of terrorism and kidnapping will be minimized as access to the large value of money outside the banking system used as source of many fund for ransom payment with beginning to dry up, Ima mene Emefiele dai added. Yawwa, shi wannan sun ƙara magana suka ce kuma wato duba da yanayin shi wannan rashin wato security a Najeriya da ya janyo wato ake kidnapping al'umma, terrorism wato ta'addanci da kidnapping wato suka yawaita a Najeriya. Za ka ga har wato kidnapper za su ce a ba su wani babban kuɗi a matsayin ransom, wato kuɗin fansa. Yake cewa hakan zai zama da cewa an yi minimizing ɗin shi, za a taƙaita shi a nan ƙasan. Sabida idan ka duba ga normally ai duk kuɗaɗen da su karan kansu suke amsa, wato wa'innan mutanen masu kidnapping, za ku ga cewa kuɗin ai tsofaffin na da ne. To kaga idan aka kashe kuɗin daga 500, kuma ai ba sa ansan naira biyar biyar, saboda idan ka kai musu 500 biyar biyar ma ai kai da su ne. Daga ₦100 ne zuwa ₦500 ka kai musu, ai kai da su ne. Kuɗin da ake ba su normally daga 500 ne zuwa abin da ya 1,000. To kaga za a kashe kuɗin, zai kashe 1,500 ɗin, they are not out of circulation. Za a kawo sababbi, kuma sababbin dole naku wanda kuke da su yanzu za ku tattara shi ku kai shi banki, ku ajiye a banki. To kun ga in dai za ku ajiye a banki, to zai zama da cewa babu wani paper note da suke circulating tsoho na baya a Najeriya. Zai zama da cewa duka paper note ɗin za su kasance sababbi ne. To kuma su nasu ai kuɗaɗen su duk yana daji, sana sun je sun danki da shi. To kaga kuɗin su zai kasance useless. Kuɗin da suka tattara ɗin da suka tara zai kasance useless. To su ma dole su ma ɗin su biyo su ƙoƙarin su ma zuwa su canza. To kuma gurin canzawa is hard, za a iya in ba za su haɗa baki da wa'insu jigajigan 'yan siyasan Najeriya ba ko kuma wa'insu wanda an san su ba, to zai zama cewa canjin kuɗin zai zama musu gaskiya da wahala. Ba yanda za a ce an ganka da biliyan 3, biliyan 4 ko biliyan 1, ka zo kai tsaye ka zo banki, ka dudo kuɗi a mota ka zo banki a canza maka ba. Akwai EFCC suna yawo, dole sai an ji masabbabi, sabida ta nan hanyar ma za a iya gagganewa. Sannan kuma akwai ɓarayin gwamnati. I'm so sorry to say it. Wannan magana dole dai a yi magana ne. Akwai irin wanda suke satan kuɗin gwamnati da sauransu haka. Su ma wa'innan sun aje kuɗin a wani gidajen gona, wa'insu wani guri daban. To kaga dole su ma sai sun fito da shi domin canji. To wannan shine abin da yake wato wakana, wanda kaga ta wannan hanyar dole duk da za a ƙara samun kuɗaɗe a Najeriya. Sannan kuma za a ƙara rage wato raɗaɗi da talauci da muke fama da shi a nan Najeriya. Yawwa, ta hanyar dawo da kuɗaɗen da aka sata, ta hanyar taƙaita kuɗin ansan kuɗin fansa da waɗansu abubuwa ma dai da dama. Yau kuɗaɗen mu duk ta nan gurin suka tattara suka je suka tare, da ake cewa akwai 3 point wato 24 ko 42 ne wanda suke circulating a Najeriya. Wanda kuma idan ku duba ku gani, ai kusan kidnapping da bayar da kuɗin wato ransom ya yawaita ne a Najeriya daga 2015 zuwa yanzu. Daga wancan lokacin ne zuwa yanzu ya yawaita. To kuma daga wancan lokacin zuwa yanzu kuɗaɗen jama'a duk ya tattara ya koma daji.
To wannan shine dalili. Yawwa, to dan Allah, in ka san kusan cewa duk wanda san cewa yana da kuɗi, wanda kuɗin shi sun kai mu kusan miliyan 1 zuwa abin da ya yi sama, ko ma nawa ne dai, ko naira ma 10,000 kake da shi, in dai har ka san cewa kuɗin ka ya kasance in paper note ne, kuma daga yanzu zuwa December 20 15 December 2022 ɗin ba za ka iya kashe kuɗin nan ba, to ka tabbatar da cewa ka ɗauki kuɗin ka mai da shi banki, wato ka yi deposit ɗin shi a banki, ka zai san cewa kana ganin shi in digit, ta yanda a ranar 15 ga watan 12 za a fara, wato kuɗi zai fara circulating. To daga nan kuma za ka je banki ka withdrawing kuɗin ka, za ka ga sabon kuɗi. Sannan kuma su ma ga masu bankin sun ce CBN tana magana akan cewa first come first serve, duk wanda ya riga kawo tsofaffin kuɗi to shi ne za a riga canza mawa. Yauwa, in ka kawo tiriliyan 1 ne ma na tsofaffin kuɗi, a take a gurin za a kawo baka sababbin kuɗi wanda aka buga su, wanda aka yi redesigning ɗinsu, kai kuma ka je ka aje su a wato storage ɗinka na wato banki, ta yanda za ka ɗibe su ka sa su a ATM. A ranar 15 ga wata jama'a sai su fara wato ta'ammali da tsohon kuɗi. Sannan kuma shi wannan ₦50 da kamar nake magana za ta iya kasancewa a ranar 15 ga watan a kashe daga ₦50 zuwa wato 5, kuma ya kasancewa kaga ya kasance shi ma ɗin yana circulating ba kafin nan a kashe. Kun ga abin da ya faru da su ma ɗin dai euro wato Europe, wanda kusan su ma an kashe euro ɗinsu, wanda aka ba su kwana 100 sannan su je su caccanza, kuma aka suka yi sun caccanza, wanda su yanzu magana ake akan CBDC sun creating. An magana akan yanzu yadda za a yi a fara kowa ya je ya wato buɗe wallet ya fara wato transaction. Wannan shi. To mu ɗin kuma akwai e-naira wanda mu ɗin da shi ta wannan hanyar za mu dinga transaction da sauransu. Ga dai bayanai nan, akwai sauran bayanai wanda ban samu na tattaɓa ba, sai za ku iya bi a hankali hankali insha Allahu ku ƙara karantawa ku fahimta, ta yanda wato za ku fahimci yadda abin ya kai. Duk wannan abin sharan fage ne da ake yin shi gabaki ɗaya wa Pi Network da kuma sauran wato digital currencies. Yawwa, there is no way da Pi Network za ta existing ba tare da digital currencies ba, which is CBDCs. Kuma CBDCs ba su existing ba dole sai da Pi coin, sai da Pi token, saboda kamar yadda muke muku bayani, Pi Network ta kasance kamar medium of exchange, kamar yadda dollar take ɗaukan kanta a yanzu. Wato dollar za ta kasance duk wayan CBDCs, Pi coin ita ne ta dinga backing ɗinsu. Su kuma ita kuma Pi coin ɗin wato gold ne zai dinga backing ɗinta. Wannan shine tsarin dama, wanda kuma har ya zuwa yanzu duk daga zan iya cewa kusan ma satin da muka shiga, tun daga farkon satin ya zuwa ƙarshen satin nan, bayanin da ake kenan, maganar da ake kenan akan kuɗaɗe, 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 kuɗin ƙasa. Ba wai kuma ka ɗauka cewa canjin kuɗin nan da aka samu iya Najeriya ne kaɗai, a'a, akwai kuɗaɗe, akwai gurare da dama da ake canji. A Afirka dai we are the number one. Mu ne muke fara yin abu a Afirka kafin wa'insu su biyo baya. Mu ne wato allon koyin 'yan Afirka kusan. Akwai ƙasashe da yawa a Afirka wanda suka fi mu ta wani hanyoyi daban, amma me su karan kansu duk da cewa sun fi mu ta wani hanyoyin, dole su respecting ɗinmu, za su ba mu good respect. Dalili sabida in population and GDP, yanayin tattalin arziki, population da sauransu, duk komai mun tattara mun riƙe. Mineral resources ma haka, duk kusan mu ne muke da highest a Afirka. To dole a ji da mu, saboda population shine kuɗi, population shine ke bada value na kuɗi, population kuma shine wato mulki. To dole duk wa'insu abu in za a yi da mu sai an sa mu a ciki, duk da cewa ba mu a cikin G7, ba mu a G20, amma kuma ana sanyo mu a cikin wa'insu ma'amalu sosai na harkar tattalin arziki, especially ma a nan Afirka. Allah ya ba mu sa'a. To kusan mu ɗin dai mu ne muke fara abubuwa kafin wa'insu su bi. To ana muna kashe kuɗaɗe mu ga za ku ji wa'insu country sun fara kashewa a hankali hankali. Daga nan kuma su ma su fara ta'ammali da CBDC ɗinsu. Daga nan kuma Pi Network zai samu kiman shi da darajar shi a idon al'umma a duniya gabaki ɗaya, ta hanyar wato canza kuɗi na CBDC zuwa Pi coin, daga Pi coin kuma ka canza shi zuwa kowane currency kake buƙata na duniya. Allah ya ba mu sa'a. Na kwara waya Umar Aliyu daga nan Crypto Class, mu kwana lafiya.